Idan mutum ya taho ƙofar gidanka yana neman taimakonka, ka kore shi baya da cewar ma baka ba shi taimakon ba, to ba fa abin mamaki ba ne wata rana ka je ƙofar gidanka kana neman taimakon shi, ba abin mamaki ba ne. Wato akwai yana aukuwa har zuwa yanzu. Wannan shine darasin da wannan aya take karantar da mu. Yana faruwa har zuwa yanzu. Akwai wata mata, ita wannan mata Allah maɗaukaki yayi mata halin kirki. Akan samu mata masu yawan sadaka don an same su a gidan manzon Allah, kamar su Aisha, kamar su Zainab, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suna da yawan sadaka. Kamar ma Aisha ba ta iya aje wani abu sai dai sadaka. To ana samun irin waɗannan mata. Ita wannan matan tana da yawan sadaka, bata sani ba a cikin shi mijinta ko mace, saboda ai shi ke kawowa ko ita kuma tana ɗauka tana bayarwa. Wannan abun bai masa daɗi, amma bai taɓa nuna masa ba. Ana nan wata rana kawai sai aka ji sallama a ƙofar gida, wani yana cewa ku agazawa wanda halinsa ya kare, ku taimaka. Tana ji kuma dama ta shirya za ta dafa abinci, ga kaza ta samu za ta yanka. Shi ke nan ta aje wuka, ta sanya hijabi, ta ɗauki kaza ta kai ƙofar gida. Sai ga wannan kaza tun da mu dai muna da abin da za mu ci, dan ba mu ci nama yau ba, ai ba damuwa ba ne. To mutumin nan ya tafi yana godiya kai mijinta ya leƙa ya ga kazar ba tana shigowa, ina kaza? Ita to kai na ba da sadaka. Saboda haka sai ya fito, kafin ya zo mutum ya fara shirin tafiya ya dinga zage har min gida. Yana zuwa ya same ta sai fitina, sai dai suna da watsi da zuciya. Sai da aka yi na samu wannan kaza kullum sadaka na haka, tun da dai babu tanadi tare da ke, ni zaman ba zai yi ba. Wasa wasa aure ya mutu saboda ta ba da sadakan kaza marawacin banza. To abin da zai faru, aure ya mutu, matar da ta je ta yi ita ta gama, bayan wani lokaci sai Allah ya mata arziki, wani mai hali ya taho zawar, sai ta auri mawadaci. Tana zaune da wannan mijin nata. Wata rana ko kuma aka je ya zo ƙofar gida yana, jama'a masu gida, da Allah ku aka zane, wallahi hali na ya kare. Sai kai wuka da ko sadaka, tana zuwa tana baki, kafin ya tuya ne ta daga ido ta ga mijin sa na fari, wanda ba auren ya mutu yanzu ga shi ne ya zo gidan da ta yi aure yana neman taimako. To ta shigo gida jikin ta yayi sanyi, damuwa ta mamaye ta, samu wuri ta zauna. Sai mijinta ya ga cewa alama sai ta shiga damuwa, ya ce ya aka yi daga sun yi zugum? Ta ce wallahi na ga abin tsoro ne yau. Menene ya faru? Kaga wanda ya kuma yana neman taimakon nan mijina ne fa na bari. Sai ce to ne abin mamaki, Allah fa ina iya karanta mutum a rana guda. Sai ce to tsaya in baka labari. Ina sadaka mutumin nan bai so. Akan wani ya taho neman taimako na kama kaza na baki, shine bai kawo mutuwar auren. Da na dawo gida ya addabe ni da fitina, ya ce bai iya zama da ya kawo mutuwar aure. To abin da ya bani mamaki yanzu ga shi ya zo a gidan da nake wani aure. Allah ya mai da shi halin wancan mai neman taimakon, ya tafi kuma yana neman taimako gabana. Wannan abu shi ya bani mamaki. Sai ce ba ai ki gama jin abin mamaki ba. Kace me ya faru? Yace shin a wani gari ne kika ba da wannan kaza? Tace gari kaza. Yace unguwa kaza, gida ne kaza kaza. Tace eh. To ai ni ne na zo roƙo, ni ne kika ba wa kaza.
Allah.
To mu mai da hankali da duniya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a suratu Ali Imran aya ta 140, in yamsaskum qarhun faqad massal qawma
يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين يتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
To ita rayuwa ta duniya abin mamaki. Jiya kana da hali, ba abin mamaki ba ne yau ka talauci. Jiya kana da talauci, ba abin mamaki ba ne yau ka samu wadata. Shine abin da Allah maɗaukaki ya faɗa mana cikin Qur'ani, tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka waɗannan kwanakin muke caccanza su a tsakanin mutane. Wannan hikima ce ta Allah. Fa yawmun lahum wa yawmun alaykum.